Wannan shine Sani Abacha. Sani Abacha wannan shine adalin shugaban ƙasarmu. Adalin shugaban ƙasarmu shine wanda aka kashe shi June 8, 1998 aka kashe shi. Kun ga wannan wanda kuka gan shi nan, Yasir Arafat kenan. Wannan shine shugaban ƙasar Palestine lokacin da ya zo Najeriya ziyara, abokin Abacha ne. Abacha ya yarda da shi. A lokacin Abacha bai yarda da Turawa ba, saboda shi ne su ne set ɗin su Abacha, su ne suka fara wayar da kan mutanen ƙasar Afirka, irin su Mai Nasara na Nijar, irin su Abacha, irin su Idi Amin, irin su Gaddafi da sauran shugabannin ƙasa. Su ne wanda suka fara wayar da shugabannin ƙasar Afirka a wancan lokacin akan cewa kar su yarda da Turawa. Turawa suna zuwa su musu satan dukiya ne, suna zuwa su musu mulkin mallaka, you understand? Duk wanda ya yi tarayya da Turawa, Turawa ba alheri ba ne. Su ne suka fara karantar, suka fara wayar da kan mutane. So shi baya halaka da Turawa, shi Larabawa sai mutanen ƙasar Afirka. A lokacin wanda yake kaiwa ziyara Mai Nasara na ƙasar Nijar, sai Gaddafi, sai su Idi Amin, su ne abokanansa. So me ya faru? Abin da ya faru shine shi wannan Yasir Arafat ya kawo masa ziyara. Bayan ya kawo masa ziyara, ya zo sun zauna da shi. Bayan sun zauna da shi, Yasir Arafat ya zo sun zauna, sun gama hira, ya raka shi filin jirgi, sun gaisa. To a labarin yadda ya zo shine shi mai tsaron Abacha, Sani Abacha, Al-Mustapha kenan, General wannan Major Al-Mustapha, shine ya ce duk lokacin da ADC na Yasir Arafat ya gaisa da Abacha, ADC ya gaisa da Abacha, sorry, lokacin chief of staff na Yasir Arafat da ya gaisa da Abacha, to tun lokacin ne ya ga Abacha ya ɗan canja kala haka, kamar akwai wani abu, amma bai ya lura da ya ɗan canja wani kala dai a hankali. So a lokacin bayan sun raka shi filin jirgi sun dawo, sai Al-Mustapha ya gaya wa ADC Abacha, ya ce kula da shi, ya rasa gane kan Abacha, ya ga Abacha ya fara canjawa canjawa, ko dai ya dai lura da shi. To shi kuma Abacha a lokacin ya tafi Aso Rock Villa, shi ma ADC ya bi shi. Lokacin kuma Al-Mustapha ya tafi gida ya je hutawa. So bayan nan, bayan Abacha ya tafi, sun ya je ya hutawa, sai ADC sai ya zo samu Al-Mustapha, yake gaya masa cewa fa ya rasa gane kan Abacha, bakin shi yana kumfa. Da ya je ya same shi, kafin ya mishi magana cewa, "Ranka da zan iya taɓa ka, ranka da zan iya taɓa ka sau uku, may I touch you sir, may I touch you sir," da Turanci, bai yi magana ba. To lokacin bai yi magana ba, ya je ya kira doctor nasa, Dr. Wale, ya zo mishi allura a wuya a nan. Bayan an masa allura na tare wannan shi poison ɗin, amma dai ba a ci nasara ba, yana ta kumfan baki har ya Allah ya ɗauki ransa. Ya ce masa, "To Abacha fa ya cika." Ya rasa wanda a lokacin ya rikice, ya rasa wanda zai gaya wa, ya je ya gaya iyalansa ne, ya rasa wanda zai gaya wa. To a lokacin dai labari ya nuna cewa wanda ya fara gayawa, ya fara gayawa wa yake da suna, ya fara gaya Buba Marwa. Buba Marwa ya ce sanar da manya, ya tsayar da manyan sojoji wanda suka gama gidan soja, su Babangida kenan. Ya gaya Babangida, ya gaya Buhari. Buhari ya ce masa, "Wa ka gaya wa?" Ya ce Babangida. Ya ce, "To ai ka shiga matsala." To lokacin Babangida suka zo, Babangida ya tara duk wani GO na soja gaba ɗaya na Najeriya gaba ɗaya a lokacin, ya tara su, ya kawo su Abuja, aka yi meeting, amma ba a gaya musu cewa Abacha ya mutu ba. Su ma sun rasa wani irin meeting ne haka. Aka zo aka yi meeting a Aso Rock. Bayan an zo ana meeting a Aso Rock, sai Babangida ya gaya wa Abdulsalam a lokacin cewa Abacha ya mutu, kuma shi yake so ya zama president. A lokacin kuma akwai wanda yake bin Abacha, ba Abdulsalam bane yake bin Abacha, akwai wanda yake bin Abacha, shine wa yake da suna wannan, Jeremiah Useni. Jeremiah Useni kuma shi ma ana zargin sa, shi ma ana zargin sa cewa ya kashe Abacha, saboda lokacin da Abacha ya je Aso Rock, ya je zauna a Villa, bayan ya bar Yasir Arafat, sun zauna ne da abokinsa Jeremiah Useni, sun huta tare. To bayan Jeremiah Useni ya tafi kuma, sai aka zo aka samu shi Abacha yana kumfan baki. You understand? So an rasa me ya faru da wani sun ce Jeremiah Useni ne, wasu kuma sun ce, amma dai A wanda yake mai tsaron bayansa ya ce ADC, chief of staff na Yasir Arafat ne. So bayan an zo an yi meeting, an gaya wa Abdulsalam, Abdulsalam ya je ya hau kujerar shugaban ƙasa. Almustapha ma a yanda ya bada bayanin cewa ya so ya ce yana da damar da zai ɗauke shi da bindiga saboda ya zauna a kujerar shugaban ƙasa, amma ya yi declaring kanshi shugaban ƙasa. Bayan ya yi declaring kansa shugaban ƙasa, a lokacin Musa Bamaiyi shi ne chief of staff na Abacha. Musa Bamaiyi ya ce wa Almustapha ya sanar da shi ya zama shi ne zai zama shugaban ƙasa, ya sanar da shi ya zama shugaban ƙasa. To Abacha ya ce ta yaya Jeremiah Useni shi yake bin Abacha, ta yaya zai zama shugaban ƙasa? To sai saboda ana zargin sa. To lokacin shi kuma abin da aka hana Jeremiah Useni, saboda ana zargin sa shi ya kashe Abacha, ana zargin shi ne ya kashe Abacha. To shi yasa aka ƙara wa Abdulsalam girma, aka ba wa Abdulsalam. Zargin da ake masa shine sai a lokacin ma shi General Musa Bamaiyi, chief of staff a lokacin, chief of army staff a lokacin, ya ce wa Al-Mustapha, ta yaya ga wanda ake zargin sa shi ya kashe Abacha kuma ka bar sa yana raye? To lokacin Al-Mustapha ransa ya ɓaci, har ya ɗibi sojoji zai je gidan General Usaini, zai je gidansa. To a lokacin sai Jeremiah Useni zai je gidan shi kawai sai ya bar sa. A lokacin sai ya bar sa, ya bar sa kawai. Sai matan shi ta ce, a kar ka yi abin da zaka zo ka yi da na shi na. Sai ya bar sa. Bayan ya bar sa, ana zargin sa ne. So bayan an je an binne Abacha, in kun ga a bidiyon za ku ga inda aka binne Abacha a Kano aka binne shi, inda aka haife shi kenan a Kano. Aka je, bayan an je an binne shi aka dawo, shugaban ƙasa ya declaring kansa shine shugaban ƙasa kawai. Abdulsalam a lokacin sai ya kakkama yaran Abacha gaba ɗaya ya ɗaure su. Ya kama Almustapha, ya kama sauran sojoji gaba ɗaya, ya sa su kawai, ya sa aka ɗaure su gaba ɗaya, aka ɗaure su, aka sa su a Enugu prison, aka ɗaure su. So kaɗan daga cikin labarin yadda aka kashe Abacha. Me yasa na kawo muku wannan labarin? Saboda yanzu abin da yake faruwa shine akwai, kamar yadda na gaya muku, akwai wani poison wanda yake kashe mutum, sunan shi V&X. Poison ɗin a hannu ake sawa. Lokacin kai shugaba an fi gaisawa da, ana gaisawa da shugaba kenan zai shiga cikin jinin ka, je zai kashe ka. In kayi 12 hours zaka mutu. To wannan ba wani abu bane, shine duk yanda shugaba yake, kar ya yarda ya ringa gaisawa da mutane, saboda
wanda ka yarda da shi abokin gaba kullum
ne, ba yana nisa ba, wanda ya san sirrinka ne. Wanda suka kashe Abacha, wanda suke tare da shi ne suka kashe Abacha, wanda suka san sirrinsa ne suka yi sanadiyan kashe Abacha, because akwai Western power ma, akwai Yahudawa, akwai Turawa da suna so su kashe Abacha da jimawa. So an yi amfani da wanda yake kusa da shi aka kashe Abacha, amma ba su, Allahu a'lam, ba a san waye bane, amma dai an yi amfani da na kusa da shi ne. Kamar shugaban ƙasar Nijar, na ga yana yawan gaisawa da hannu. Gaskiya ya daina gaisawa da hannu, ya koma yanda Ibrahim Traore. Shi yasa Ibrahim Traore baya gaisawa direct haka, sai dai ya maka haka. Mutanen da yake gaisawa da su ba su da yawa, sai wanda ya yarda da su. Wanda ya yarda da su ne kaɗai yake gaisawa da su, amma baya gaisawa da mutane da yawa saboda bai yarda da su ba. Shine gaskiyar lamarin kenan. Abacha yana ɗaya daga cikin wanda ya gina National Assembly ɗin da ke gani, inda 'yan majalisun tarayya suke zama, upper da lower chamber, Abacha ne ya gina. Abacha ya gina General Hospital, Abacha ya gina Federal Medical Center a kowane state. Abacha ya gina Federal Road, ya kawo PTF wanda aka gina makarantu, aka gina asibitoci, aka gina kuma hanyar titi daga state zuwa state. Abacha ya ƙirƙiro state da yawa. A lokacin Abacha an ƙirƙiro state da yawa, kusan ina ga state shida ne zuwa 12. To wani ci gaba ne wanda Abacha bai kawo ba? Kar ku manta ba ku yi subscribe YouTube channel ɗina ba in ka gama kallo. Babu ci gaban da Abacha bai kawo ba, amma saboda Turawa ba sa son shi, Turawa ba sa son mutumin da yake aiki wa ƙasan shi, ba sa son wanda yake so ya gina ƙasan shi, ba sa so wanda yake so ya wayar da kan mutane kar a ci amanan ƙasa. Sun fi son wanda zai zama wawa, wanda za su ringa controlling ɗin shi, wanda zai ringa musu biyayya suna bin shi. To irin in ka ga Turawa suna yaba ka, to ka binciki kanka. In ka ga Turawa suna zagin ka, to kai kana yin abu daidai. In kuma suna yaba ka, to baka yin abu daidai. Shine gaskiyar lamari kenan. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗin.